So kamar da gani, waɗannan su ne kyaututtuka na kati da muka samu a cikin wannan application ɗin ta Opera. So akwai kyaututtuka da dama waɗanda za ka iya samu, abin da ya shafi wayoyi, a kuma akwai kuma kwamfutoci zan iya cewa, sannan kuma ga kuɗi, zunzurutun kuɗi wanda za a tura masu a bankin ka. So ga su nan, akwai abin da ya kama daga 1,000, 2,000, 10,000, 100,000, 120,000, abin da har ya kai 160,000 mutum zai iya samu a cikin wannan application ta hanyar shaking a cikin wannan application din. So akwai kuma kyaututtuka na kati wanda shine aka fi bayarwa. So kamar da gani anan, mun samu katin 200, 500 da kuma sauransu gaba ɗaya. So saboda gani yadda ake yin wannan aikin ɗin, ka kasance da a cikin wannan bidiyo har ƙarshe. So amma kafin mu ce kai sai ka bidiyon, idan wannan ne farkon zuwan ka wannan channel, ka duba kasan wannan bidiyo, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alaman ƙararrawa, saboda zarar mun daura sabon bidiyo kai sai zaka samu labari. Idan bidiyon ya burge ka, ka danna mana alaman like, kan shi zai ba mu ƙwarin gwiwa mu dinga kawo muku bidiyo masu amfanarwa. So ba tare da ɓata lokaci ba, mu tafi cikin bidiyon namu. So kamar da na faɗa muku cewa muna samun alkhairi sosai a cikin wannan program na Opera da suka fita da shi, wace wannan promo din da suke yi. So kamar da gani, wannan mun yi clone ne. Idan mutum ka iya fake referral, so zaka yi clone na applications daban-daban yadda zaka yi ka dinga cika kana duba, in ka yi nasara zaka iya haɗa katin 5,000, 10,000 a lokaci ɗaya. So okay, so kamar da gani, kai tsaye zan aje maka link na wannan application a description na wannan video, sannan za je ta comment na farko. Kai tsaye kawai ka je ka ɗauka kai download na wannan Opera din. So Opera din suna nan kashi daban-daban a cikin Play Store. So kai tsaye zan aje maka link ne wanda muke aiki da ita. Kai tsaye ka je inda wannan promo din yake, zan nuna maka cikin wannan bidiyo, ka je kai claiming ka fara shaking. Okay, so kai tsaye kawai da zaran kai downloading na wannan application, kamar da ke gani, zaka shiga cikin ta. So kamar da gani, idan ka shiga cikin ta zaka dan bashi lokaci, ya danganci network da ke kan wayarka. So zai dan yi loading kaɗan, so sai ya shiga. So kamar da ke gani dai, bari mu dan bashi lokaci kamar minti 1 zuwa 2. So gashi already application namu da yake sabuwar application ce muka yi cloning nata. So idan kai installing sabo, kai ma hakan zai nuna maka. Kai tsaye kawai sai ka babu nan. So yana kama maka na abin da zaka yi shine sai ka danna filin wannan allow din. Okay, da zaran ka danna filin wannan allow button din, sai ka duba daga nan ƙasa, idan zaka duba zaka continue, kawai sai ka danna filin wannan continue din, sai ka wuce. So da zaran ya kai ka cikin wannan application din, abin da zaka fara duba a nan shine zaka ga waɗannan alaman, wannan alama ta hannu. So wannan alaman hannu a nan ne inda sugullan din yake kasancewa. Okay, so zaka majority idan ka yi downloading na wannan update din, wannan application da muka ajiye maka link nata, so kai tsaye zaka same ta a nan wurin din. Okay, so idan kuma baka same ta a nan wurin ba, akwai wani hanyar da ake bi a same ta. So amma kasancewar yanzu ya riga ya fitar mana, ba zai fito mana da wancan ɗayan hanyar din ba. So amma zan iya maka bayani a taƙaice saboda a ka sauƙi kyau al'amarin. So da zaran idan wannan abun din bai fito maka ba, abun da zaka yi shine kawai zaka duba daga nan sama, zaka kalla wasu layuka guda biyu a nan wurin, kawai sai ka danna su. Za ka kalla daga nan za su kama wasu options wanda zai nuna maka shake and win. So wannan sai ka shiga. Okay, so da zaran ka tashi kawai kai tsaye, idan ma wannan hannun ya fito maka, alama ta hannun nan ya fito, kawai sai ka danna filin wannan alama ta hannu din. Okay, za ga na sa maka arrow a wurin. So da zaran ka danna filin wannan alama ta hannu, zai ƙoƙari zai kawo maka kamar yadda kake kallo a cikin wannan bidiyo din. So zai ƙoƙari, da zaran ya zo maka na wurin, sai ka zabi wani country kake. So wannan bai danganci dole sai ya kasance Najeriya ko duk inda Opera take existing, so zaka samu wannan wurin. Idan zaka duba daga nan, akwai country irin su Kenya, akwai South Africa ko kuma Ghana. So a yau waɗannan countries din ne kaɗai wannan abun din zai yi aiki. So idan kana daga Kenya, kana South Africa, ko kuma in ce kana daga Ghana, so duka wannan zaka iya samu, baka da ke. So idan kuma kana Najeriya, kawai sai ka zaɓi country ka. Kamar da ke gani a nan wurin yadda suke kawo maka advert, kana iya samun katin da 2,000, kana samun waya a nan wurin, kana iya samun wannan wayar ma, kana kuma iya samun wannan wayar din da kuma wasu kuɗaɗen daban-daban. So gashi nan gaba ɗaya iya duka a shake and win, a shake and win, a shake and win. So wannan kawai sai ka danna, bayan ka zaɓi country ka, sai ka zaɓi wannan continue. So da zaran ka shiga filin wannan continue din, zai ƙoƙari zai kawo maka nan wurin inda yake cewa "Shake your phone for a World Cup reward." Okay, so abinda ban faɗa muku ba anan shine wannan shaking din za a ringa yin sa ne har ƙarshen Disamba, wato har a gama wannan World Cup da ake yi yanzu, wato wasan bal, ƙwallon kafa kenan ta ƙasa ta duniya da duniya wanda ake yin sa yanzu, wato ake kira World Cup. So zaka ringa shaking kowane bayan awa 4, zaka ringa yin shaking. Idan kai nasara, zaka iya samun katin 200, 500, 1,000, 5,000, har 10,000, kai har 100,000 kana iya samu a cikin wannan shaking da zaka yi na lokaci ɗaya. So ana yi ne kuma duk wani bayan awa 4 kamar da za ku gani cikin wannan bidiyo din. So da zaran ka shiga kamar da nuna a farko, kawai kai sai ka danna filin wannan shake button, za ga wannan alama ta hannu. Da zaran ka danna filin wannan shake din, za ka kalla wannan hannun yana nuna maka akan ka girgiza wayarka. So da zaran ka girgiza wayarka, ko in ce ka bar shi kaɗan, zai ƙoƙari zai kawo maka wannan wuri. So kamar ki gani, a wannan karon ba mu yi nasarar samun katin waya ba. So abin da suka ba mu anan shine mun buɗe puzzle na waya ɗaya. Okay, so abin da wannan yake nufi a taƙaice, Wannan abin da suka kawo maka, so ka riga ka bude puzzle guda ɗaya. So idan ka duba daga nan za ga inda aka rubuta maka "Earn more shakes", wato wani girgizawan din zaka iya samu bayan awa 4 kenan. So wannan idan ka sake, maybe idan ka sake yin wannan na awa 4, idan kai nasara ya fada kan wannan wayan da ka fara budewa, so zaka samu ya ƙara bude maka guda ɗaya. So haka idan ka sake yin wani bayan awa 4, kai nasara ya sake sauka maka kan wannan din da muka bude, wannan guda ɗayan din, kaga ya bude guda uku. Haka kai ta budewa har ka bude wannan guda shida din gaba ɗaya. So zaka samu wannan waya din kuma za su kawo maka shi har gida. Kamar da ka sani, an yi update na MTN a baya, kan ce satin da suka wuce, October. So an bada wayoyi da dama, wayoyi sama da 500,000 sun bada shi kyauta a hannun Spin and Win. So haka waɗannan din ma kuma suke. Opera, mun san Opera sun daɗe a duniya, sun daɗe kuma a harkan technology. Almost su ne browsers da muka fara sanin su a mutanen mu yan yanzu. Okay, so idan kuma kai shaking, zaka iya samun wani abubuwan na daban. To duk abin da ka samu makamancin wannan boxes din, so sai ka yi sau shida ya fada kan su, ka gama buɗe su kafin ka same su. So amma kuma kana iya nasara. Majority ma abin da aka fi samu shine katin 100, katin 500, so katin 1000 lokaci ɗaya. Once kana yin shaking, zaka iya samun wannan, zaka loda. So kamar da zan nuna maka yadda sample na kati yake, idan suka baka kati ko kuma suka baka kuɗi, yadda zaka iya redeeming nasa kai tsaye ba tare da wani batan lokaci ba. So abin da za yi, zaran ya kawo maka wannan wurin din, kawai sai ka na fill wannan "Earn more shakes". So idan ma ya kawo maka abin da ya shafi wannan, kawai kai tsaye sai ka danna fill wannan "You must be 18" din, ka dadda waɗannan akwatukan din, kai ticking nasu, kawai sai ka danna fill wannan next din. Gashi da zaka duba daga nan ya nuna maka "You have run out of shakes, next three shake unlocks in" waɗannan mintuna din kenan. So abin da suke magana nan shine girgiza wanda suke baka kowane guda ɗaya bayan awa 4. So ka riga ka yi amfani da wannan ɗayan da suka baka, so zaka samu wani ne bayan awa 4. Zaka kalla gashi already awowin suna irgawa. To da zaran waɗannan mintuna din, ko in ce time din ya cika, so zaka iya dawowa cikin wannan application din, ka bi process da muka bi a farko, ka je ka yin shaking. Idan ka yi nasara, ka samu kati. So kamar da nace, zan nuna maka yadda idan ka samu kati zaka gane cewa ka samu kati. Kawai kai sai ka loda a layinka. So kamar da gani, bari mu yi login in nuna maka a cikin account na yadda yake. Ok, so kamar yadda ce, zan nuna maka yadda idan ka samu kati za ka gane cewa ka samu kati. So da zaran ka zo filin wannan shaking din, idan misali a ce awoyin ka hudu sun cika da suka baka, ka dawo cikin wannan application din, ka bi process da muka bi a baya, so ka kai ga yin shaking, ka girgiza wannan wayar taka, suka nuna maka shafi irin wannan. So zaka iya kallon "Congratulations, you won 200 naira Airtel airtime, Glo airtime and mobile airtime, 500 naira airtime, 1000 naira cash voucher." Duk wani abin da ka gani makamancin wannan, sun bude maka hoton din zat. Sa'annan za ka duba sun bude maka waɗannan steps din. So waɗannan su ne ka samu kati, ko in ce ka samu kuɗi voucher. So idan ma kuɗi ne, a nan wurin za su nuna maka cewa "Step 1, go to your abin nan", sorry, ka saka account number ka na OPay wanda za su tura ma kuɗin ka kai tsaye ba tare da wani hatsaniya ba. So idan kuma kati ne, kawai za su nuna maka wannan wurin ka copy wannan nambobin, za su nuna maka nambobin katin da za ka yi copy, ka je ka yi dialing a wayar ka, ko in ce a lambar ka, sai ka yi la'akari da cewa wani layi, wani kati ne suka baka. So idan za ku duba nan, wannan kati ne 200 da suka bayar, amma a iya Zain kawai zai shiga, layin Airtel kenan. So wannan ba za ka isa shi a MTN ba, ko in ce ba za ka isa shi a Glo ba, kuma ba za ka isa shi a 9 Mobile ba, Etisalat kenan, dole sai a Airtel. Okay, so gashi nan kamar yadda za su iya baka kuma na Glo, sai ka lura, sannan kuma ka je ka saka. Idan ka samu kati, misali yanzu bari mu nuna muku a nan wurin, sun bamu wani kati, abin da ake kiran shi katin 9 Mobile. Okay, so idan suka baka katin 9 Mobile, abinda nake so ku gane anan shine a duk lokacin da suka baka katin 9 Mobile, kasancewar katin 9 Mobile ya tsaya, SIM na 9 Mobile ya karanta yanzu haka a cikin al'umma, mutane ba su amfani da shi sosai ba. So a duk lokacin da suka baka katin 9 Mobile, kawai kai tsaye abinda zan faɗa maka nan shine ka yi copy na wannan katin din, ka je ka saka a MTN naka, zai shiga, zai aiki. Idan kuma kana da wannan tantama, kawai zaka duba namba ta a sama wannan bidiyo, sai ka yi magana, ka tura min da wannan katin, in tura maka da kuɗin ka cash, baka da wani case. So amma idan ka samu katin 9 Mobile, zaka yi sawa a MTN din, za ta shiga ba tare da wani matsalar ba. So wannan shine yadda ake claiming na kati. Idan kuma kuɗi ka samu, duka za ka kalla wannan "How do I claim my prize", ka duba ka gani, ka saka account number ka, cikin mintuna kaɗan za su soke maka da wannan kuɗi a cikin account naka. Okay, so gashi nan kamar da gani, za mu jira wannan awa 4 namu ya sake cika, mu je mu yi. So wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Idan wannan bidiyon ya burge ka, danna mana alamar like. Sannan kuma idan wannan da farko zuwan ka wannan channel, kar ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, saboda zarar mun wani sabon bidiyon din, kai tsaye zaka samu labari. So nagode sosai.